Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na Dalilin Tuwo, wanda muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku. Yau za mu tashi a kashi na 88, inda Ahmadu ne ya je wajen ƙannenka, duk na ba su kuka, muna ta jajen momi, don Allah in ka koma ka ƙara tausasa su, musamman Auta, shi ma cike yake da damuwa. Shi ma murya cike da damuwa ya amsa, Insha Allahu anti." Damuwar da yake ciki ta ƙara mata tata damuwar, ta ce, "Shi yasa ba na son zuwa wallahi, amma ya za mu yi ne? Shi yasa ba na son zuwa wallahi, amma ya za mu yi ne? Insha Allahu za a ga momi." Ba ta son ta ja hirar, don haka ta yi masa sallama ta ajiye wayar, kowa da damuwar da take ransa. Tare suka dawo daga kasuwa da Madu da Salim kamar yadda suka saba, suka rabu a tsakar gidan, ya shige wajen Sauda, su kuma suka wuce wajensu. Sai da ya kintsa sannan ya fito, da yake ya riga ya yi sallar isha a masallaci kafin ya shigo, sai kawai ya zauna ya ci abincinsa, wake ta dafa masa da salad, ta ɗan watsa masa makaroni kaɗan da miyar hanta. Bayan ya gama cin abinci ya dawo ya zauna ya kunna TV yana yi yana kallon waya. Tana zaune a kusa da shi ita ma da tata wayar a hannunta, da yake yaran duk sun yi barci. WhatsApp ya buɗe ya shiga group nasu na 'yan kasuwa masu kawo electronics yana duba saƙonni. Ya zo kan wani bidiyo wanda tun kafin ya buɗe bidiyon ya ga ana ta rubuta "Allah ya kiyaye", wasu kuma suna rubuta "Subhanallahi" a ƙasa. Ya kai hannu ya danna bidiyo ɗin, nan da nan ya zabura ya gyara zama ya ƙara ƙanƙame wayar. Matar da take cikin bidiyo a zaune take a wani fili, 'yan sanda da 'yan jarida sun kewaye ta, ana mata tambayoyi tana amsawa. "Hajiya, yaya aka yi aka sace ki?" "To ni dai tasi na shiga za ni wajen 'yar uwata. Mata biyu ne a bayan tasi ɗin da na shiga, muka zama uku da kuma wani mutum a gaba. Dan ban daɗe da zama ba wanda yake gaba ya juyo ya feso wani abu, shi kenan ban ƙara gane me nake yi ba." "Ina suka kai ki?" "Buɗe ido kawai na ganni a wani ɗaki tare da wasu mutum kusan 20, da gani su sun daɗe a wajen, don duk ga kashinsu nan da fitsari, ɗakin sai wani wari yake yi. Kana ganin su ka san ba sa samun abinci yadda ya kamata." "Me suka yi wa mutanen da suka kama?" "A yanda dai na samu labari wajen wata da na tarar a ɗakin, ta ce tsafi suke yi, kullum kwana 2 za a zo a ɗauki mutum ɗaya a je a yanka, kuma ana kawo sababbin mutane." "Ya aka yi kika gudo?" "Zuwa aka yi aka ɗauke mu mu biyu, bayan an ɗaure mana hannuwanmu aka tasa mu a gaba, aka kai mu wajen wani mutum cikin wani ɗaki mai kyau sosai. Muka tsaya ya ƙare mana kallo, ya dubi masu kawo mu ya ce sun yi, sai aka tasa mu aka kai mu wani ɗakin, aka aske mana gashin kai kuma aka tuɓe mana kaya, aka saka mana jan riga da aka tsince ni da ita, kuma aka ba mu wani abu mai wari a kofi muka shanye, sannan aka tasa mu a gaba aka nufi wajen da za a yanka mu. Muna cikin tafiya kunama ta harbe ni, ai kuwa na ƙwalla ƙara na kasa ɗaga ƙafar. Da masu rakiyar mu suka matso suka gani, sai suka yi wa junansu raɗa, suka ba wa mutum ɗaya suka ce ya koma da ni ya ɗauko wata. Haka kawai muna cikin tafiya jiri yana ta ɗiba na, ya kalle ni ya nuna min hanya ya ce, 'Bi nan ki yi ta gudu ko na harbe ki, ko na harbe ki,' shine ta yi gudu. Ban san lokacin da na suma ba, ina buɗe ido na ganni a hannun mutanen ƙauyen da suka tsince ni." Ta share hawaye za ta sake magana bidiyo ɗin ya ƙare. A nan wayar ta suɓuce daga hannun Abba, ya sa tafukan hannayensa ya rufe fuskarsa. Sauda ta kai hannu ta ɗauki wayar tana faɗin, "Lafiya kake kuwa?" Kafin ya buɗe fuskar shi ya amsa kawai sai ta ji ya fara numfashi da ƙyar, ya sauke hannun shi guda ɗaya ya dafe ƙirji na gefen hagu, ya fara wani haɗa wani gumi mai saurin tsatsafowa duk da AC da fankar da suke kunne.
Ta ƙwala wa Zulaiha kira, wadda ta fito daga ɗaki da gudu. Kafin ta tsaya ta ce, "Kirawo min Ahmad, ba shi da lafiya." Zulaiha ta fice, ita kuma ta dawo gaban shi ta tsuguna tana ƙoƙarin ɗauke ɗaya hannun nashi daga kan fuskar shi tana faɗin, "Abba, me yake faruwa ne?" Ta fara ƙoƙarin kwantar da shi, ta ji kamar ya tokare a zaune. A nan Ahmad da Madu suka shigo suka same su, suka yi kanshi suna tambayar ta me ya same shi. Kawai yana zaune ya fara wannan abun. Suka kwantar da shi akan kujera. Madu ya zaga ya ɗauki filon kujerar ya saka masa. A hankali ya ɗauke hannun nashi daga kan fuskarsa kuma numfashinsa ya fara dawowa daidai. Ahmad ya dubi Madu ya ce, "Juya mota mu kai shi asibiti." Nan da nan ya fice don juya motar. Kafin Madu ya gama juya motar, numfashinsa ya dawo daidai kuma ya daina ganin ya daina gumin. Ahmad ya ce, "Abba." Ya dubi Ahmad ɗin sannan ya miƙe daga kujerar ya gyara zamansa ya ce, "Na'am." "Bari Madu ya kawo mota sai mu tafi asibiti." "Wai ni? A ba sai mun je ko ina ba." Ya sake gyara zama sannan yana mayar da maɓallan rigarsa da Ahmad ya buɗe masa. Ya dubi Sauda ya ce, "Ba ni ruwa na sha." Ta tashi da sauri ta tafi kawo ruwan yayin da Madu ya shigo riƙe da makullin mota. Ta dawo da ruwan ta miƙa masa. Ahmad ya dube ta ya ce, "Wai me ya faru ne?" Wallahi waya kawai yake kallo. Sai ya saki wayar ya fara sanƙamewa yana numfashi da ƙyar. Ta ɗauki wayar da ta ajiye a kan kujera ta miƙa Ahmad. Yana karɓa Abban ya miƙa masa hannu ya bashi wayarsa yana faɗin, "Abba, ai gara mu je likita ya duba ka. Ka ga dare ne, kada a zo a samu matsala cikin dare. Kada ka damu, babu wani abu insha Allahu." Kafin su ce wani abu, Madu ya zaro wayar shi ya danna lambar likita. Yana ɗauka bayan sun gaisa ya saka ta a loudspeaker sannan ya yi masa bayanin halin da suka sami Abban. Likitan ya ce, "Yanzu ya dawo normal?" "Eh, tun da gashi nan a zaune. Zai kai minti 30 a yanayin da ya shiga? Gaskiya ba zai kai ba. Maybe dai minti 10 ko zuwa 20 haka." Likita ya ɗan yi jim sannan ya ce, "In dai ya tashi lafiya to ba wani abun damuwa ba ne. Panic attack ya samu. Maybe abin da yake kallo a wayar ya tuna masa da wani abun da yake ba shi tsoro ko kuma damuwa, anxiety da fargaba suna damunsa. Ka rabu da shi sai da safe, sai ka lallaɓa shi ku zo na duba shi ko kuma ni na zo gidan." "Ok, to babu wani magani da za a ba shi?" "A'a, insha Allah baya buƙata. Ku dai ku yi ƙoƙari ya samu bacci sannan kuma ya dinga shan ruwa sosai akai-akai." Suka yi sallama ya ajiye wayar. Kafin ya ce wani abu Abban ya dube shi ya ce, "Allah ya sauwaƙe, panic attack ɗin ne ma, amma yanzu na dawo normal." Dukansu suka yi shiru na ɗan lokaci. Abba ne ya miƙe ya nufi ƙofa yana faɗin, "Ku zo mu je." Suka bi shi a baya suka bar Sauda da Zulaiha a nan zaune suna mamaki. Falon Momi ya nufa, yana shiga su Auta suka taso suna yi masa sannu. Ya amsa yana faɗin, "Ba komai ma, gani lafiya ta ƙalau." Ya wuce ɗakin shi da ke nan wajen Ahmad da Madu suka bi bayan shi. Yana shiga ya zauna a kan kujerar da ke ɗakin yayin da Ahmad ya zauna a kan dadduma da ke tsakar ɗakin shi. Kuma Madu ya juya da sauri ya ɗauko wa Abban ruwan roba a kicin. Sai da ya buɗe sannan ya miƙa masa ya ce, "Abba, ga ruwa." Ya karɓa ya kurɓa ya miƙa masa ya rufe ya ajiye. Shi ma ya zauna kusa da Ahmad. Cikin damuwa Abban ya dube shi ya ce, "Yanzu don Allah ba ku sami labari ba na inda za a iya samun Momi? Shirin ya yi yawa, sama da kwana 30 fa." Ahmad ya ce, "Wallahi Abba ba mu samu ba, da mun samu ai da za ka ji. Babu inda ban duba ba. Ka ga ƙawarta Salma ma da kaina na sake zuwa gidan ta last week, amma ko daga ƙawayensu ba su ji labarinta ba. Ga 'yan sanda ma sun kasa samo ta. Su ma last week da na je har cewa DPO na yi in dai suka samo Momi zan ba su miliyan 1. Amma har yanzu shiru, sai dai.
Ya yi ta kirana yana damuna da tambayoyi don na ce suna aiki. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba. Wannan littafi da muke karanto muku, A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, za a iya danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo.